Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bayani kuma za mu ɗauki hasashen burujin Dalu, burujin gidan 11. Hasashen shi shine akwai balaguro da tafiye-tafiye dangane da masu wannan burujin da yawa daga cikinsu. Sannan kuma akwai canjin guri ko kuma au wazifatin au makani ikamatihi fi Avril, ko kuma sauyin mihina aiki, wazifa ma aiki, makani iqamatihi gurin da yake zaune za a iya samun canji. Ma'ana dai dangane da Dalo akwai canjin rayuwa, akwai kuma samun canji na gurin aiki da 'yan tafiye-tafiye. Sannan wanda suke suna da wani abu da suka fara ƙirƙira, to wannan lokaci ne na gwada baiwarsu da kahuwa akan abin da suke yi. Wanda minal mu'akkad, abu ne wanda yake tabbas, anna mawahibid dalu, wanda suke da baiwa daga cikin burjin Dalu, wanda sun iya abin da suke yi, suna kyautata aikin su, satakunu za su kasance mawdi'un taqdirin min qibalil jamhur, abubuwan su za su samu amsuwa a gurin dubban mutane. Ma'ana wanda suka fara ƙirƙirar wani abu, wanda dai ka san a cikin rayuwa akwai ko burjin ku ɗaya za ka samu wani yafi wani baiwa, diba da saɓanin lokacin aihuwa da sauransu, da kuma wasu kyaututtuka da Allah Ubangiji yake yi. To masu baiwa ƙirƙirar wani abu da kuma sababbin wani abu, abin da suke yi zai samu amsuwa insha Allah. Wanda wannan abin da za su yi alal aqalli sa yasmahu lahum bil husuli ala jumhurihim ma'al mushajji'in al mumtanin, mushajji'ai ma'ana masu ba su ƙarin ƙwarin gwiwa. Mun fara da bayani akan tahiye-tahiye, nan ma ya ƙara tabbata sayati haddil aqsa lirrabh, za a samu wata riba ko kuma wasu ribobi wanda take masu yawa minar rihilat, na daga tahiye-tahiye ko zirga-zirgar ka na kaje nan ka zo nan, wa rihilatil amal, da kuma ayyukan ka dai na aiki na zuwa da zawa, wa ta'awuni ma'a shuraka kharijil madina, da kuma taimakekeniya tare da abokan aiki kharijil madina, wajen garin ku kenan. Kaga ya ƙara tabbata za a fita da yawa daga ciki, za su fita daga gari su tafi wasu harkoki wanda hakan zai kawo musu kuɗi sosai. Wal ajanib, da kuma ɓangare ɓangare, ko da cikin garin ku ne, ma'ana nesa da anguwarku ya ne, za a dai samu fatahi da falala. Gaba ɗaya ma bayani akan ɓangaren aikin da kasuwancin, fil amali wal a'mali tijariya, ɓangaren aiki na yau da gobe ko kuma aiki na kasuwanci na musayar kuɗi. Ta'idul mubadaratil jari'a alqa'ima ala tumuhatin kabira wa laysa lihtiyajat saghira. Kada ka ma yi kwaɗan wasu abubuwa ƙanana, nemi manya, insha Allah za ka samu. Zati sila wa fi sharaka, haka zalika wani aikin a haɗa a yi duka za a ci more shi. Fa innal ashkas alladhina yufakkiruna bi shaklin sagirin, mutanen da suke tunani masu dalo akan samun wani abu ɗan kaɗan, ba lallai su samu wasu abubuwa ba wanda ake musu hasashe. A taƙaice dai a nan kawai ka faɗaɗa al'amuranka za ka samu dace, kada ma ka dogara da 'yan ƙananan abubuwa. A wannan watan kana da damammaki. Shi dai ne bayanin a taƙaice, sai mu je bayani na gaba. Daga 1 kenan zuwa 25 na watan Afrilu, sai ta tallabu mauƙi alkawkab, mauƙi'in kawkab, abin da yake nema a gurinka, haza qadran kabiran min alharka wa nishat wa tu'addadu al-muham min burj dal. Ka motsa min alharaka wa nishat, ka motsa ka kai kawo kawai abin da ke da buƙata kenan. Kaga da yawa akasi ne a wajen su wannan 1 zuwa 25, amma kaga kai ma kamar wani burji na baya da muka wuce, shi ma wannan tarajo din baya shafar shi da komai. Insha Allah komai zai daidaita, kai dai ka motsa ka harraka ya ne. Sannan a daidai lokacin da ya na taraju 1 zuwa 25, sataltaqil kathir min al ma'lumat, zaka haɗu da da yawa daga cikin wasu sabbin sani, ma'lumat sani daban-daban, wasu abubuwa da daƙila baka san su ba, allati yajibu, ko kuma wasu harkokinka wanda yajibu ya kamata tasfiyatiha, tsarkake ta da tantance abin shine tasfiya, wa fasihiha, da ƙara binciken abun. Bahas yana nuhin bincike, fahas kuma bincike ne wanda ya fi ƙarfin bahas. Ma'ana dai ka mai da hankali akan harkoki na zuwa da zauwan nan da zai aure ka a wannan wata. Bi inayatin litajannubil aqta, da lura da sa hankali saboda gudun kusakurai. Saboda duk wanda aka ce mishi yana da kai kawo, yana da harkoki, yana da abubuwa, akwai sa lura saboda gudun kuskure a cikin dukkan al'amuran shi. Amma duk bayanan da yake maka a lokacin taraju, duk da rashin samun akasi, baka da wani akasi, amma in wasu al'amura ne zaka fara sabbi a inda kake zaune, to yana ma nasiha akwai buƙatar mai da hankali, zaka iya yin kuskure cikin su sosai. Amma in dai kamar fannin tafiye-tafiye ne na a fita wani guri a je a kawo, wannan baka da matsala. Bayanin da ya mana a ƙarshe-ƙarshen nan kenan, sai mu je bayani na gaba. Sayabda utaridu harkatihi mubashira fi nihayati shahr. Utarid fi nihayati shahr a nan me yake nufi? 25 ga wata zuwa gaba kenan, yayin da zai gama zaman shi a burjin Himlu, a lokacin da za a samu harka mubashara, motsin utarid kai tsaye, kai me yake nema a gurinka a lokacin? Abin da yake ma bayani shine wasa tash'uru alal fauri, zaka ji a daidai wannan lokacin 5 na ƙarshen wata kenan, bi ziyadatin, da wani ƙari, fil quwwa wal hayawiyya.
Na ƙarfin jiki kuma da 'yanci sosai zaka samu. Warragaba fil amali bi nashtin, da kuma kwaɗayin aiki zai zo ma sosai. Duk abin da zaka yi, zaka ji ka kana da kuzari sosai, kana da hamzarin jiki. Satusirul umura bi najahin akbar, al'amura za su kasance da najahi, ma'ana samun sakamako mai kyau, akbar, wanda yake babba. Wa satusiru jami'il amaliyat bi shaklin asra. Hadhihi fatratun jayyida littahaddus amama al-jamhur wa ijra'at al-imtihan. Al'amura za su tafi cikin gaugawa, komai babu ɓata lokaci za ka same shi, musamman a ƙarshe ƙarshen watan yake mana bayani shine hadhihi fatra, wannan lokaci ne jayyida wanda yake mai matuƙar muhimmanci, litahadduth amama al-jamhur, na ka zo gaban mutane kai bayani sosai, za ka samu ƙwarin gwiwa musamman a ƙarshen watan nan kenan. Wa ijra'il imtihanat, da kuma gudana na bincike, ma'ana imtihanat kamar wani jarrabawa, sakamako, jiran sakamako, wani rubuta zana jarrabawa da koda na wata wata ne. A na wannan watan inda a ƙarshen wata za a yi, za ka ji kana da ƙwarin gwiwa kuma kana da hankalinka a jikinka, za ka iya zana ka samu sakamako mai kyau. Wannan shine bayanin da yake ana. Binisbati li ulaika alladhina hum bil fi'li azwaj, dangane da wanda binisbati li ulaika alladhina hum bil fi'li azwaj, dangane da wanda suka kasance a yanzu haka su ma'aurata ne ko kuma matiki ne na gida da sauransu. Yansahu nujuma bi an yakunu aksar intibahan, ana musu nasiha da su kasance a ankare sosai kusan hiyar da wa hirsan, da kuma kwaɗayi ta jahu nisful akar, a ɓangaren guda. In ke mace ce, ki kula sosai, ki ankara da abin da ya dace dangane da mai gida. In shi ma mai gida ne ke dalo, ya ankare da abin da yake kai kawo dangane da iyalan shi, kada dai a samu wata su'ul faham ko mummunar fahimta. Wa hawil, kuma mai wannan burji, mace ce ko namiji ne, yayi ƙoƙari Allah ta tajahala, kada ka yi biris balabatin na wani nema au nasa'ihi a'ilati, ko kuma wasu nasihohi, wani zance na a zo a tattauna na a'ila, ma'ana mutanen gida, sawa'un mata aure ce ta saurari miji a daidai wannan lokacin, da kuma shi ma miji ya yi uzuri wa matar shi da sauran dai bayani dai ne na auratayya ake yi. Duk wanda ya kasance dalwo ne, to ya kasance aksar intibahan, a ya kula da kyau da kyau a wannan wata, kada a samu wani saɓani. Shi dai ne bayanin da yake so ya kawo mana. Wanda cikon bayanin ma shine idza kanat as-su'ubati mawjuda bil fi'l, in ma akwai wasu matsaltsalu tun ma kafin shigar watan, bil fi'l, a aikace kuna da matsala kenan, ka zauna ka tattauna da ita cikin diplomasiya, ko ki tattauna da mai gida cikin diplomasiya, wa tawassul ila hilli wastin, da kuma kaiwa zuwa matsakaiciyar yarjejeniya. Hilli wastin, wata warware matsala wanda kowa zai ɗauka san shi kenan, a samu matsaya dai shine abin nufi. Alaikal an, abin da ke gurinka yanzu, ma'arifati sabab kilafatik, sanin abubuwan da suke kawo saɓani, wa tahqiqis salama a shariki hayatik, da kuma tabbatar da aminci tsakaninka da abokin rayuwarka ko abokiyar rayuwarki. Burjin dalo zai kasance fannin ma'auratan da yake nan mashgulan lilgaya, zai kasance ya shagalta sosai. Kamar yadda na bayani, dalo suna da tahiye-tahiye da kai kawo. Saboda haka laysa min sahal, ba abu ba ne mai sauƙi, taksisil kathir min alwaqti liman tuhibbu, keɓance lokuta da dama ga wadda kake so, mijin ne, matan ne. A ba tufka da warwara ba ne, kamar yana baka shawara ne akan kula da aikin nan naka yana da matuƙar muhimmanci, saboda za a samu kyakkyawar fahimta. Kamar yadda ya mana bayanin watan nan na Afrilu shine watan da ya dacewa a zauna a tattauna. To in an samu fahimtar juna, kar ka bige mai dokarar barci ya bige da gyangyaɗi, kuma ka yi burus da ayyukanka. Kada wannan shauƙin ya ɗauka ka. Abin da yake mana bayani, ka kula da fannin aikinka. Baya daga cikin maslaha ka ɗau duka lokacin ka ba da shi gida. A'a, kana da damammaki a waje, ka fita. Shi dai ne bayanin, sai mu bari a nan mu ci gaba. Abubuwa za su fara afkuwa na kiraye-kiraye a waya au abra shabakatul ijtima'iyya, ko kuma a WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu dai. Wa'annan abubuwa su ma za su karu, musamman nan da 'yan kwanaki kaɗan kenan, 8 ga wata zuwa abin da ya gaba kaɗan. Sai mu ɗauki ayyam wanda suke da aksar sa'ada da kuma a akasin su. Wanda ya fara mana da Liburjud Dalo cikin watan Afrilu, 2 ga wata, 6 ga wata, 10 ga wata, 19 ga wata, 29 ga wata. Wannan ranaku ne wanda duk al'amuran da za a fara a cikin insha Allah za a ga daidai ɗinsu. Ranaku ne wanda suna da sa'ada sosai. Sai wanda ke bi musu wanda ba su kai su ba, al'ayyamu ghairul mawatiya fi Afril, dangane da burjin Dalo, su ne 4 ga wata, 8 ga wata, 17, 27. Insha Allah nan zai iya zama ƙarshen darasin, sai mun haɗu a burjin ƙarshe, wato burjin Hut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.